Malam ya masa take da cewa almushkilatul kubra, ƙalubale mafi girma, matsala mafi girma da ɗan adam yake fuskanta, wadda matsala ce da mutane na duniya gaba ɗaya suka rasa yadda za su yi da ita. Malam ya ce wannan matsala ita ce kasancewar kowane ɗan adam yana da iya adadin lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗibar masa, kuma wannan mutum musulmi ne ko kafiri, mutumin kirki ne ko na banza, to akwai iya adadin shekaru da Allah ya ɗibar masa. Da haka wannan shine ƙalubale mafi girma, domin ba zai iya canza wannan abun da Allah ya ɗibar masa ba. Inda malam ya bamu misali cewa idan da a ce mutum yana barci a kowace rana awa 8, to idan ka ƙirga, idan a ce yana da shekaru 60 ko Allah ya ɗibar masa shekara 60 a duniya, mutumin da Allah ya ɗibar masa shekara 60 a duniya, idan zai yi barcin awa 8 a kowace rana, to zai yi barcin shekara 20. Tunda cikin awanni 24 ya yi barcin awa 8, saura awa 16. To yanzu kaga a rayuwarsa kaf kacokam ɗinta shekara 40 ta rage masa. Sai malam ya ce to sai kuma ka zo ka cire aƙalla shekara 15 ta farkon rayuwarsa, wadda wannan shekara 15 ana kallonta a matsayin shekaru na yarinta. Daga lokacin da aka haife shi yana jinjiri har ya kai ga ya fara rarrafe, ya iya tafiya, har ya kai kusan shekara 5, shekara 6, 7, 8, 10, duka yarinta ce. Don haka a wannan lokacin bai ma san menene abin da ya zama wajibi a kansa ba cikin abin da Allah ya wajabta ma bayinsa, bal ma shi ba mukallafi ba ne, ma'ana ba wanda ba mukallaf ba ne, ba wanda aka wajabta ma yin ayyuka ba ne. To ƙarshe shekara 15 ta farko gaba ɗaya tana tafiya a ba a ma san meye daidai ko meye rashin daidai ba, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. To idan ka haɗa shekara 35 kenan, yanzu a cikin 60 saura shekara 25 ta rage masa. To cikin shekara 25 ɗin ne fa zai yi abin da zai yi na bautar Allah. To kuma wannan sai malam ya ce to mu dawo mu cire masa awa 2 kacal a kowace rana, zai fita neman abinci na awa 2 kaɗai. To kaga za ka cire shekara 2 cikin shekara 25 da ta yi saura. Yanzu kenan saura shekara 23. To a cikin wannan shekaru 23, wanda kamar yadda muka ambata, malam da yake balarabe ne, ƙasashensu suna da arziki, shi yasa yake ganin ƙila idan ɗan adam ya fita neman abinci awa 2 ta isa ya dawo. Amma mu kam 'yan Afirka, mu kam 'yan Najeriya, to mun san ba awa 2 muke neman abinci ba, ba a cikin awa 2 muke kasuwa ko aikin gwamnati ba. Wanda muka tattauna da 'yan uwa, ƙaranci zaka ga a nan dai babban birnin tarayya na Najeriya, in dai ba mutum yana ɓangaren koyarwa ba ne, to kila za ka ga ya awa 8 a ofis, wani ma ya awa 9, wani 10, wani har 11, wani har awa 12. Idan kuma a kasuwa ne, wani za ka ga ya awa 5, 6, 7 haka. To amma sai malam ya ɗebi abun minimum ka ba shi awa 2 a kowace rana, zai nemi abinci na awa 2 kacal, to zai yi shekara 2 kenan. In ka haɗa wannan awa 2 su 60, za ta baka tsawon shekara 2 ne. To yanzu saura shekara 23 suka rage. To a cikin shekara 23 nan ne zai yi duk abin da zai yi: sallah, azumi, karatun alkur'ani, duk wata ibada. Wanda muka ce to sai ka zo ka cire mashi lokacin waya da lokacin da yake shiga Facebook, awa nawa yake ko minti nawa yake, ka cire masa lokutan cin abinci sau 3. Kila misali zai ci abinci na minti 15 biyar, kaga kenan a kowace rana zai ci abincin minti 45, na minti 45. Sannan ka zo ka cire masa awanni ko mintuna na shiga banɗaki, ka cire masa mintuna na misali in ya tafi sayan mai, wannan lokacin da za a ɓata masa, layin da zai bi a wajen ATM, in ya tafi plaza ko ya tafi shopping ko ya tafi aski ko kaza ko kaza, duka ka zo ka ciccire wa'innan, sai ka ga abin da ya yi saura a rayuwarsa gaba ɗaya bai wuce shekara 10 ba. Wannan mai bawa lokaci muhimmanci kenan. To a cikin wannan shekara 10 ne zai yi duk abin da zai yi na bautar Allah. To ya yi shekara 60, amma dai gashi an zube a faifai, Ana ta minusin shekara 20 barci, tun da yana barcin awa 8 a kowace rana, shekara 15 yarinta, shekara 2 neman abinci. Wai fa ga wanda ba ɗan Najeriya. Amma ɗan Najeriya kam ƙaranci in ka bashi awa 8 8, in yana neman abinci na awa 8 a kowace rana, to kenan fa ya nemi abincin awa shekara 20 kenan. Tunda a kowane wuni akwai awa 24, to in ka cire 8, ka cire ɗaya saman uku kenan, ko ba haka ba, na rayuwar? To kaga kenan ya yi barcin awa 20, ya nemi abincin awa 20, ya yarinta ta awa 15, saura awa 5 ta rage, saura shekara 5 ta rage cikin shekara 60. To shi ne malin yi wannan bayani, sai ya ce to wannan zai nuna mana ashe muna da buƙatar mu san to wace hanya za mu iya bi mu tsawaita rayuwarmu, in ma dai physically a tsawaita mana rayuwar, ko kuma idan ma ba zai yiwu a tsawaita ta ba, wato physically, to ya kasance logically ta hanyar abubuwan da muke muna wasu ayyukan alkhairi da za su sa sakamakon ya yi tsawo, ta yadda sai ya zama abin da ya mana saura gaba ɗaya na bauta shekara 5 ne, amma mun yi aikin ibadar da wanda ya shekara 100 ma bai yi ba. To shine sai malam ya kawo cewa saboda ya hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda yake so a tsawaita masa, a faɗaɗa masa arzikinsa ko a yalwata masa arzikinsa, sannan a ja kwanansa, a ja ajalinsa, to ya sadar da zumuncinsa. To shine malam yake so ya bayani, to me wannan hadisi ke nufi, tunda akwai ayoyi da suka nuna idan ajali ya zo ba za a jinkirta wa ɗan adam ba ko da daidai da sakan ɗaya. Shine malam ya ce mafhumu italatil umri a shafi na 16. Me ake nufi da tsawaita rayuwar mutum a bisa wancan ƙididdiga, statistic da muka yi? Ja'a dhikiru italatil umri fi hadithi Anas bin Malik radiyallahu an. Malam ya ce ai ya zo a hadithin Anas dan Malik bayani akan ko ambatan tsawaita rayuwar mutum, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsha lahu fi atharihi falyasil rahimah. Wanda ke so a buɗa masa, a shimfiɗa masa arzikinsa, arziki ya zama ya yawaita, kuɗi suna shigowa ta inda yake tsammani da inda baya tsammani, duk abin da ya taba sai ya albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan wa yunsha'a lahu ko wa yunsa'a lahu fi athari, sannan a ja kwanansa, a buɗa masa, a faɗaɗa masa ko a tsawaita masa ajalinsa, to falyasil rahimahu.